Tarihi ya nuna cewa gangi kiɗa ne na manoma da sauran masu sana'ar jarumta da suka haɗa da mafarauta da sauransu. Da zamani ya yi shigar gizagizai, sai aka fara kaɗa ma sauran jama'a gangi, ciki har da sarakai. Da yake kiɗa ne da ke zuga wanda ake yi wa akan sana'arsa ko kuma matsayinsa, shi ya sa ma ake wa gangi kirari da cewa kiɗan gangi kiɗa ne na maza.
Da a zamaninmu da muka ɗan shafo, mun gani idan ana gayya za a ɗauki makaɗa daban-daban. Akwai shi gangi kamar kusan shi ne a gaba wajen masu kiɗa, wurin ana saran ƙasa ko irin ba dawa ƙasa ɗin nan, ko kuma a samu saura a dinga yin huɗa, ana huɗa su auduga ɗin nan da sauransu. Ana gayya haka dai da kallon kowa, a tara jama'a kamar samari da 'yan mata wanda suke jin kansu. Ta nan ma waɗansu suke daɗa samun wani kwarjini a game da wannan kiɗa na gangi da ake yi. Za a yi taro kuma kowa na murna da farin ciki. Idan mafarauci izo ana ziga shi da gangi, za a kaɗa kamar taken shi da ya shafi gidan shi, za ga ina ɓare-ɓare, ina tsima, har ma za ga wani ya zaro wuƙa ina yankawa a jikin shi.
Da itaciyar ƙirya ake sassaƙa gangi, da fatar akuya, da tsarkiya, da zaren lilo, sannan ana amfani da itaciyar tsamiya wajen yin kurya da ake kaɗa gangi da ita.
Masu yin wannan waɗansu daban suke, kamar da na gaya maka da farko, suna samo itacen tsamiya, suna kara shi jikin wuta haka, to za ka ji ya yi taushi. Idan ya yi taushi shine suke ƙwandala shi haka, a gyaggyara shi nan haka da wuƙa, sai a sa zare a ɗaure kamar nan haka, haka a ɗaure, sai a bar shi a rana kamar wuni 2 haka, to ya bushe. To haka zai ta zama haka ɗin nan. To shine ake kaɗa gangi da shi.
Akwai sauran kayan kiɗa da ake amfani da su waɗanda ke taimakawa kiɗan gangi ya bayar da sauti tare da saƙon da ake buƙata, da suka haɗa da duma, kanzagi.
Shi kuma kazagi wannan da ka gan shi, wato wa'annan kamar da nake gaya maka 'yan amshi, su ne cikakkun 'yan amshi a wajen kiɗa na gangi. Ka gani? Idan kamar da na gaya maka ɗazu, na ce kamar a yi sa ruwan miya da daddawa da magi, ba a sa gishiri ba, to ba za ka ji ta baka taste sosai a baki ba. To shine tsakanin gangi da duma da kazagi, shine kamar gishiri, cikakken gishiri kenan na kiɗan gangi. Shine muke amfani da waɗannan guda biyu, domin wani lokacin za a yi amfani da guda ɗaya, wani lokacin kuma za a yi amfani da guda biyu. Yadda dai canjin kiɗa ya launa, to haka kuma shi ma mai kazagi zai launa nashi, sai a tafi tare.
Haka zalika masu kiɗa gangi kan yi amfani da man shanu. Ko menene dalilin amfani da man shanu wajen shafa ma fatar da ke jikin gangin nasu?
Muna shafa mashi man shanu. Idan ba man shanu ko muna sa kamar su man gyaɗa haka. Amfanin su wato suna sa wannan fatar ta daɗa taushi, ta yi ƙarko. Yawwa, ana sa fatar ta daɗa ƙarko ta kuma yi taushi. Dan idan ta bushe, idan ana doka shi ɗin nan, ba mamaki ka ga ta huje, ya huje ta, ya huda ta nan da nan wannan itacen.
Gangi na ɗaya daga cikin nau'o'in kayan kiɗa da ake buƙatar makaɗansa aƙalla daga biyar zuwa sama wajen kaɗa shi domin fitar da aman da ake buƙata kiɗan ya bayar, sannan kuma ya baiwa masu sauraro sha'awa tare kuma da jin daɗin kiɗan, sannan ya aike da irin saƙon da kiɗan ke ɗauke da shi.
Wato masu kiɗan gangi aƙalla a samu kamar mutum biyar, kamar waɗancan kazagan dai a samu kamar biyu, a samu irin wannan ƙwaryar guda ɗaya, kaga uku kenan ko? To su kuma gangin a samu kamar guda biyu, kaga biyar kenan. To duk inda ake yin kiɗa kuwa, inda za a je yi kiɗa, to ku kanku masu kaɗa za ku ji daɗin abin ya tafi muku daidai. Masu sauraro su ma za su ji abin ya tafi musu daidai inda suke so.
Bincike ya nuna cewa kiɗan gangi ya fi kowane nau'in kayan kiɗa a ƙasar Hausa amo da nisan zango, aƙalla mil 15 ba tare da amfani da amsa kuwa ko kuma wata na'ura irin ta zamani ba. Shi ya sa ma ake masa kirari da cewa kiɗan gangi a jika sama'u.
Eh, gaskiya gangi ina cin kamar mil wajen kusan 10 a tafiyarsa. Dan idan iska ta kwanta, za ka ji gangi ya tafi, alabashi a ce kamar irin da ake gayya ta dare ɗin nan, ana kaɗa shi. Ko kana bacci, idan ka farka za ka ji sautin ɗin gangi Kuma in ka tafiya ba ƙaramin nisa za ka yi ba kafin ka cimma gurin da ake kaɗa gangi.
Abin sha'awar shine zamantakewa tsakanin Hausawa da maƙwabtansu ta sa wasu ƙabilu sha'awar kiɗan gangi. A lokuta daban-daban sukan buƙaci a kaɗa musu gangi idan buƙatar hakan ta taso.
Ƙwarai kuwa, nau'i nau'i na kiɗan gangi ni kaina kamar mu ce ban san ma iyakacinsa ba, don duk abin da ka ce za mu kaɗa maka, za mu iya mu kaɗa maka iya gwargwadon inda zuciyarmu ta ayyana ka kuma so mu maka. Ina da nau'i nau'i sama da 100 shi kiɗan gangi da ka gan shi, domin wani za a kaɗa mashi taken gidansu, wani ma za a kaɗa mashi kamar in ma habaici kake so a kaɗa maka, za mu iya kaɗa ma, mu dai kai ka samu.
Ana ganin cewa shigan makaifa da 'yan haye ke yi wajen amfani da wasu nau'o'in kayan kiɗa a matsayin sana'a ko kuma hanyar neman abinci tana bayar da gagarumar gudunmawa wajen rage kima da sha'awar wasu kayan kiɗa a ƙasar Hausa. Amma duk da haka, irin waccan shiga gizagizai da 'yan haye ke yi, a mafi yawancin lokuta 'yan nagada ne ke kaɗa gangi a duk inda aka iske su a ƙasar Hausa.